Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan Makaho kashi na 29. Sosai an tabbata ta taya su murna da ta musu fatan alkhairi. Ta ce baya da ra'ayin civil defense ɗin ne? Labiba ta ce kinga ko gaya mishi ma ban yi ba. Ta ce to insha Allah in yana so ki bashi email address ɗina yanzu zan turo miki. Ki ce ya turo CV ɗin shi ta address ɗin. Labiba ta ce yanzu kuwa anti zan sa ki kira. Ki gaida min da ƙannena. Anti Bilki ta ce za su je insha Allah. Dan bashi ta latsu ɗauka yayi full of energy. Ya ce yes, B to the peeps, B to B. Da ta da jin iya shegin shi, wai masoyin kana son aikin force? Ya ce soldier? Ta ce no, civil defense. Ya ce sosai ma, za ki samu min ne? Ya tambaye da cikin wasa. Ta ce eh, in kana so. Ta ce send your CV to the email address ɗin da zan turo maka yanzu. Ya ji she sound serious. Ya ce babe, are you serious? Ta ce stop asking too much, just send the CV. Zan kira ka anjima, I love you. Kate ta kashe wayar. Ko ta second ba a yi ba, ta tura mishi email address ɗin. Da mamakin Labiba ya tura CV ɗin shi ma address ɗin. Anti Bilki ta kira ta, Labiba na ɗauka ta ce, Zaid Aliyu Zaki, age 27. Labiba ta ce wai har ya turo? Anti ta ce eh wallahi ina son masu zafin nama. Insha Allah zan yi ƙoƙari na ga ya samu insha Allah. Labiba ta yi ta zabga godiya tare da sa mata albarka. Katsina, ‘yan bencin Iskali. Su huɗu zai yi majagoranci har falon baba cike da ladabi da biyayya suka gaida Alhaji Alzaki tare da zama kan kafet. Alhaji ya ce duk gama ina karatun ku ya tsaya. Iskali ya ce ni ban taɓa zaman aji ba. Tero ya ce ni tun primary ban ci gaba ba. Haruna ya ce ni ina da diploma. Masta ya ce ni ina da secondary school certificate. Alhaji Ali ya ce alhamdulillah. Ina so ku je ku yi tunani ku dawo ku gaya min burinku. Wani sana'a kuke so ku fara, zan ba ku jari. Dadi ya mamaye su, Masta ya ce ai baba a nan za mu gaya maka ba wani tunani. Ya ce ina jin ku. Ya ce ni dai baba shago nake so a buɗe min, a saka min lemuka da yogurt, a so min blender da generator, a saka min freezer. Zan dinga dama fura da yogurt ina siyarwa. A sama ko a buga min tambarin Master Fura da Nono and Juice. Dariya suka sa, baba ya ce an yi an gama, kai fa Iskali. Ya ce baba ni dai so nake a faɗaɗa min kes ne, a cika min shago, a haɓaka min shi. Duk unguwar nan ni kaɗai ke da shago. Baba ya ce ba kes ba, wannan shagon gefen ka empty, na ji an ce ana neman mai siya. Zan kama maka in cika maka shago da provision kai ta saidawa. Tero ya ce ni dama babu can na iya irin takalma da jaka handmade. Ina so a bani jari da shago na dinga yi. Ya ce to na ji. Kai kuma Haruna me kake so? Haruna ya ce baba ni ina da diploma, ina so na koma makaranta na haɗo digiri ɗina, sai na dinga business. Baba ya ce business ɗin me? Haruna ya ce ko shadda haka. Ya ce to na ji, dukan ku zan baku naira 500,000, miliyan 2 kenan. Ina aljanna su saka shi, godiya kawai suke kwasa suna sanya mishi albarka, suna cewa sai baba mun gode, Allah ya kare mana kai, ya saka fa haka, Allah ya maka gwamnan Katsina, Allah ya kare ka daga sharrin mahassada. Baba ya ce to amin na gode, amma fa da sharadi. Suka nutsu, ya ce ba kashi zan baku ba. Idris zan sa take siyo muku abubuwan da kuka lissafo da kuɗin ku, dan kar ku kashe su a banza. Suka ce mun yadda wallahi, mun fi so dama a siyo mana komai. Ya ce kuma duk wanda na sake na ji ko na gani yana shaye-shaye to zan amshe abuna. Haruna ya ce ni dai baba na bar wal na bar sigari. Dama wallahi rashin abin yi ne yasa nake sha, amma yanzu haram. Musta ya ce ni tunda na gama kaskwance ya kusa warewa nace ni na bari, dan kan na baro kai na aiki iyayena ba su da kuɗin biya min aiki. Allah ne dai na bari. Tero yi shiru dan ya san ƙarya ne ya ce zai bar shan sigari lokaci guda. Ya riga ya zame mishi jiki. Ya ce ni dai baba kan na ma ƙarya. Insha Allah ba za ka ji ko ka gani ba, amma dai ka sani addu'a zan bari. Baba ya ce Allah ya sa, ni dai na gaya muku. Ran da na ko na ji labari zan amshe abuna. Kai fa Iskali, an ce kake sayar da wal din. Ya ce wallahi baba na bari. Ya ce kai fa Malam Zaid. Sai ya murmusa, soyayyar mahaifin shi na tsaga barkon shi da jinin jikin shi. Ya murmusa ya ce baba ai ni na bari. Labibu ta ce in ta kama ni ina shan sigari wai za ta sa a buɗe ni a ciro mata hantarta. A maida mata cikin ta wai ba zan ƙone mata hantarta ba. Suka yi dariya ga baki ɗaya. Ya ce ɗiyata ta min daidai. To ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka. Nan suka dinga shi mishi albarka suna gode mishi. Cikin kwana 2 ya cika musu alƙawarin da ya ɗaukan musu. Kamar shekarun baya haka aka dawo. Kowane gida a Tudun Matawalla akwai kwana abincinsa a gidan Alhaji Alzaki. Amarya shi ba ta da ƙyashi bari hasada. Duk wani mai neman taimako gidan yake zuwa, ya taimaki dangin shi, ya taimaki na waje. Kowa na yabawa da Alhaji Alzaki. Jawad ya shigo falon ya iske Mansi da Umma sai Abdulmajid, Mimi na bacci. Ya ce Mansi, wai Sadi hanzu bata dawo ba? Ta kalle shi ta ce, Jawad can za ta kwana. Ya zaro ido, don me za ta kwana musu a gida kamar ba su da gida, ni dai ta dawo. Mansi ta ce, kamar dai wani gida ta je? Gidan Abdulhafiz ne fa, matar shi take tayawa aiki, ka san ta yi nauyi. Ya gaji ne ba zai iya dawo da ita ba, ya ce sai gobe. Jawad ya ce ita 'yar aiki ce da za a dinga ɗaukar ta tana yin aiki. Ni dai barin je in ɗauko ta gaskiya. Mansi ta ce, ka yi haƙuri Jawad, gobe zai dawo da ita. Jawad ya ɗan gundun tsaki ya latsa wayar babban yayin shi ya ce, ga abin da na faɗa wai ka ɗauke mishi ɗiya. Ya ce gobe da sassafe ka maido mishi ɗiya shi kai ya ɓata maka rai. Jimri Abba suka yi a bayansa ya ce, ƙarya ake min, ni ban ma san an yi ba. Umma ta ce, wai Jawad wai abban ku zai mai da dalo ka tsana gun babanta. Gaban Jawad ya faɗi ya zaro ido ya ce, Abba wai da gaske me yasa? Dan Allah ka yi haƙuri. Babanta ya ce ya bar maka ita aure ya raba ku. Abba shi ma biye ya ce, ai auren zan mata a Katsina.
Ya zaro ido sosai, sai can ya ga suna dariya, sai ya gane ashe zolaye shi suke. Jawad babban kafa cike da shagwaba, su sai suka sa dariya baki ɗaya. Abdulmajid ya ce, "Ana so ana kaiwa kasuwa." Ya murguɗa baki ya ce, "Ina ruwanka?" Abdulmajid ya ce, "Ko kai making move ko na haɗe ta da Aisha ne mata biyu rana ɗaya." Jari hanyar ƙofa ya ce, "In ka fasa." Dariya suke sosai. Abdulmajid ya ce, "Mansi, your boy is in love." Mansi ta ce, "Ina lura da kanwar taka, ita ma tana yin shi." Alhaji Abu ya kalli iyalai cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah." Washe gari yayi Abdulhafiz ya dawo da Dalo da safe, dan daga gidansa zai wuce aiki. Suna kan table suna breakfast suka sallama tare da gaisar da su. Abba ya ce, "Ya dai wannan sammako haka kuma ana tsikarin ku?" Abdulhafiz ya ce, "Abba, an ce kana ta faɗa, shi yasa na ce in zan wuce aiki zan maido ta." Jari dinga mu Abba signal ya ce eh, dan ya gane ƙarya ne zai bata mai rai. Abba ya ce, "Yo eh, sai ya ɗauki mai yarinya ta haka ake yi." Dalo dai ta dariya. Ummu ta ce, "Ku zo ku yi breakfast." Dalo ta ce, "Wallahi a ƙoshe miki." Mun sai ta ce, "To zo ki kwashe wanda aka ci." Ta zo tana haɗa plate ɗin da aka bata iya ɗaukan ta tana kicin. Kamar zai kire shi miƙe na haɗa cups, ya ce dama kicin ɗin zai je. Ba wanda ya ce komai illa murmushin da suke ta zabgawa. A kicin ya iske ta, ta zo wucewa ya rufe mata hanya. "Sadi, kika je gidan yayi kika yi zaman ki ko? Kin sa zuciya ta wahala tana ta missing ɗinki." Bude idanuwan ta yi alamun haƙuri ta ce, "I'm sorry, zuciyar ta daina zafi, maganin ta zo." Ya ce, "Ni dai kake da ki sake nisa da ni. Jiya sai ya Majid har zolaya ta suke." Shagwaba yake ta zabga mata shi ala dole dan auta. "Ina ruwansu da kai da za su zolaye ka, ka rabu da su, zan yi maganin su." Ya ce, "Ina son ki, kin ji?" Murmushi ta sadda kai ƙasa tana dariya. Ya ce, "Wallahi sai kin faɗa yau. Kullum ina ta faɗa ba kya faɗa." Hannu ta sa ta bi ta kulle fuskarta. Ya sa cokalin hannun shi ya kwankwashe mata hannu. Buɗe wanta ya daidai da farta, "Ina son ka ma." Limshi ido ya ce, "Princess." Limshi ido ta ce, "Prince." "Umma, Mansi, wallahi ga suna suna ta soyewa a kicin." Umma ta ce, "Me suke soyawa kuma?" Mansi dai dariya take ƙasa ƙasa, Dalo kamar ta shige ƙasa saboda kunya. Alhaji Abu ya ce, "To abu yayi kyau. Bari in ga ma Alhaji Ali in za a iya haɗe bikinsa da Zaid. Wallahi duk aurar da ku nake in huta." Da gudu Dalo ta shige da aiki. Alhaji Abu ya kira Alhaji Ali, a handsfree aka saka wayar. Bayan sun gaisa Alhaji Abu ya ce, "Wai wasu sabbin tsuntsayen soyayya muka samu. Nace ko dai mu aurar da su mu bige aiki." Dariya Alhaji Ali ya ce, "Dawa dawa?" Alhaji Abu ya ce, "Diyata da Jawad." Cike da jin daɗi Alhaji Ali ya ce, "Sosai ma, ai kawai a bige aiki." To sai ya ga musallafarin cewa su Uncle Usman ɗinsu za su zo neman aure da saka ranar Juma'a. Alhaji Ali ya ce an gama. Alhaji Ali ya turo miliyan 2 wai ai mu dalo kayan ɗaki. Alhaji Abu ya kira shi yana faɗa, "Diyarka ce zaka ce zaka turo kuɗin kayan ɗaki?" Alhaji Ali ya ce, "Allah na gode, diyarka ce, wai da gudunmawa ce na turo, amma an ba so a maido min abuna." Alhaji Abu ya ce, "Baka isa ba, da wanda ya ce ka turo." A gidan yaya Abdulhafiz, flat ne guda uku, bedrooms each. Abba ya gina ma yaran shi gida tun kafin Abdulhafiz ɗin ya aure, nan za su zauna su duka. Sai ya kira Zaid a waya ya ce, "Tuni dai ban san inda kake son zama ba. Za ka zauna a Abuja in samo maka aiki ka zauna da ƴan uwanka?" Zai ce, "Abba, ni dai Katsina nake so, nan nake son zama, aiki kuma akwai abin da nake jira." Abba ya ce, "To ba laifi, ka nemi gidan da ya maka, ni zan siya." Zai ce, "Abba, baba ya bani gida a Goruba Road." Abba ya ce, "Shi fa baban nan naku karambani gare shi, waye aike shi baka gida? To dama abin da ne masu Jawad nake son yi maka, to amma tunda an riga ni zan siya maka mota kai da matarka, sannan da saka maka canji a account." Cike da jin daɗi Jawad ya ta zabga godiya. Alhaji Ahmad Dakata ya ma Labiba da Samira kayan ɗaki. Duk abin da aka siya ma Samira an siya ma Labiba. Zai ce ba sai sun yi komai ba, baba ya gyara gidan. Ta ce, "Ai da ba ku yi wahala ba, nan ma an yi komai." Ya ce, "Kuma sai an yi wahala ɗauko su daga Edo, ai kawai a bar su." Har ya kuwa ta Labiba ta ce, "Ayya da su, wallahi sai an samun kayan da abba na yi min." Ganin rigima take neman ta dami shi ya ce, "To baby, ba abin faɗa ba ne, sauƙi nake nema." Ta ce, "To na gode, amma sai an kawo." Ya ce, "Allah ya kawo lafiya." Ita fa zuciyarta a wuya take. Kowa ya tashi zai ce, "Wallahi ki rage san Zaid, wata rana sai ya miki wulakanci, namiji butul ne, da ka nuna mishi so wulakanci ke biyo baya." Da sun fara maganar nan tashi take ta bar su, sai su ce ba ta son gaskiya. Yan bincin askali suka haɗo mishi gudunmawar naira 100,000, 25,000 biyar kowannensu. Da farko ce ba zai amsa ba, masta ya ce, "Kai yaro, ka amsa wallahi. Mun fika kuɗi don business muke yi, kai ku komai baka saidawa." Dariya Zari ya ce, "'Yan duniya, ku zo mu sha wal da murna." Masta ya ce, "Uwar wal da za mu sha, kana so baba ya amshe tallafin ne?" Dariya ya yi musu godiya, suka ce, "Ka kai mu gidan ne ne." Ya ce, "Wallahi ne na damuwa ce." Suka mishi magiya ya raka su, ashe leda suka yi mata. Sai da suka drama a gidan ne ne, ta ce, "Wallahi kamar ganin za ka yi aure, sai na saka ka ɗaki ƙarfe 3 dare na ci ubanka." Dariya suka saka. Biki bidiri. Katsina duk sun gangando ba tare da yin wata bid'a ba. Ran Asabar ɗin satin aka ɗaura auren Abdulmajid Abu Shamsu da amaryarsa Aisha Usman, da kuma Jawad Abu Shamsu da amaryarsa Halimatu Aliyu Zaki da sadaki naira 50,000. Da Aisha da Sadiya duk Abuja aka kai su gidajensu. Sati na sama suka garzaya Ido don ɗaurin auren Labiba. Duk da an ce ma dangi 'yan Katsina an hutashe da su, ba sai sun je ba, duk wahala ce, amma Ido ta kwashi mutanen Katsina da yawa. Bayan an ɗaura auren Aminu Shehu da amaryarsa Samira Ahmad Dakata, aka ɗaura auren Zaid Ali Zaki da amaryarsa Labiba Ahmad Dakata da sadaki naira 50,000. Ya sai mata, "Buri na ya cika, alƙawarin Allah ya cika. Ina taya ki murna Mrs. Zaid Ali Zaki, ina taya ki murna zama matata."
Murmushi kawai ta yi kafin ta yi sujudar shukur. Wai yau ita ce ta amsa sunan matar Zaid. Allah mai iko. A ranar Hajiya Bilki ta kira ta tana neman afuwa ba za ta zo bikin ba. Labiba ta ce, "Haba anti, ai ba komai. Babu ma abin da aka yi sai wedding party." Ta ce, "To albishirinki, consider this as my wedding gift. An yi recruitment, zai ya samu one star." Allahu akbar, Allahu akbar, na gode anti. Allah ya biya ki da aljanna. Ta ce, "Amin, Allah ya ba da sa'a." Daɗi kamar ya kashe Labiba, kasa guri dai sai da ta kira shi ta bashi good news. Duk da mutane sun mishi yawa, sai da ya kuma gefe ya nuna murnar shi. "Wai ke ina kika samu hanyar CD?" Ta ce, "Wallahi wata baiwa Allah ce take son mu, take son taimaka mana." Ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya biya baiwa Allah nan da aljanna." Ta amsa da amin. Ya ce, "Zan kira ki, muna pictures da mutane, ina son ki kuma." A ranar aka ɗauki Samira aka kai ta gidanta da ke birnin Edo. Washe gari kuma aka tafi da Labiba zuwa Abuja. Daga Abuja aka ɗauke ta a jirgi zuwa Kano. Daga Kano suka iso Katsina duk a gaje. Ba tsaya da ita ba ko ina sai gidanta. Tana zaune a bakin gado, shi kuma yana da ƙasa kan rug mai laushin gaske. Hannunsa na cikin cinyarta. Wani ƙaramin ƙurji ya fito masa wajen gemunsa. A hankali take ƙoƙarin fasa mishi ƙurjin. Ba abin da yake yi sai shagwaba da lalaci, a dole zafi yake ji. Wash, ya sake faɗi a karo na kusan 10. Amma wannan karan hada tura baki sosai tare da jan kansa baya. Kallon sa tare da saka masa murmushin ta wanda yake kawatar mata da fuska. "Haba mijin, ka tsaya na gani mana. Haba masoyi." Ta karasa magana tare tallabo mishi fuska. "Ni gaskiya ba na so. Just this one, I promise." Sai ta daga hannu ɗaya sama alamar taron tsi. Langwaɓe kai ya tsaya kafin ya kafe ta da ƙananan idanun shi. Wai yau gashi galibi ba a matsayin ma'aurata. Kallon shi ta ga yana kallon ta. "Mijin," ta ce cikin muryar da bai wuce raɗa ba. Bai amsa ba saboda hankalinsa baya kanta. "Babe," ta sake kiran shi, amma bai motsa ba. Bakin ta tura mishi iska kaɗan a wajen fuska wanda ya zumbure dawo hayyacinsa. "A penny for your thought," ta ce tana murmushi. Duk hannunta biyu ya ɗora kan fuskar shi, ya shafa kuma ta shi da hannunta sannan ya sumbace ta su biyu. Idan da sabo ya ci ta saba da irin kallon da zai ke mata, ko kuma wani abin da yake mata nuna so da ƙauna, amma kullum kamar sabon shafi ake buɗewa. Kullum sun shi na da ƙaruwa daga barkonta har duka ilahirin jikinta. Kowane sassa na gaɓoɓinta yana amsa irin soyayya da zai ke yi mata. Janyo ta ya ƙasa zuwa inda yake zaune, ya tallaɓo fuskar ta ya haɗa idanuwansu. Bice kuma bayan kallon kallo da suke yi. Duk jikinta ya yi sanyi. Zai na da wani kwarjini wanda ba ta taɓa gani ba. Amma ya ƙasa ƙasa ya yi magana. "Ki ɗaga fuskar ki." Bata kula ba illa murmushi. Wai yau ita ce da ke kunyarsa sosai. Ta ma rasa ganewa daga sai ta kasa kallon sa ne ko tsabagen iya shege ne. Sai tana irin liver ɗinta lokacin da take zuwa ɗakin sa. Amma yau gashi a matsayin mijinta amma ta yi bala'in laushi. "Ki ɗaga please, ba dan halina ba sai dan soyayyar da nake miki." Bin umarninsa ta yi da kalle shi. "What are you doing to me, babes?" Ya ja sunan sosai can cikin makoshinsa, kai zaka zata shi ya raɗa mu da shi. Ita kanta a lokacin ta san cewa tunda ta zo duniya babu wanda ya taɓa kiran sunan haka. Ya fi zama akan bakinsa kamar dan shi aka halicce ta. Dan shi mana aka halicce ta, she surviving for him. Rashin sa zai zama mata barazana a rayuwarta, ta tuna. Magariba aka so mai kira, ba ita kaɗai ba shi suna buƙatar hutu, sun sha jigilar hanya. A gajiye suke, ba abin da za su iya yi, yau hutu kawai za su yi. Labiba ta zame mishi kamar world wanda he is addicted to a da. Duk inda yake muradin shan wal ko wani sigari, duk inda yake son sha ko kaɗan, input ɗin da ya fi mishi zugi. Har tsoro yake ji saboda soyayya ta yi mishi babban kamu. Idan ya je sallar magariba zama yake a masjidi ta tilawa har a kira Isha. Take ta tura mata kafin ya dawo. We were once on separate paths. We knew nothing of each other's existence. I organized by the thought of that. Indeed, there were my darkest time. Fast forward to the present, you have to become part of me, like my very own DNA. Bata karasa karantawa ba ta limshe ido sai murmushi take yi. Kalaman Zaid na dama mata lissafi sosai. Tana kan sallah san da ya dawo. Ɗakin yana kamshin turaren wuta wanda yake ci daga bona a can ƙurya gefen socket. Sannan ga AC an kunna madaidaici. Dole duk fushinka da gajiya idan ka shiga zaka ji ka so masauka. Ga ta ita ma fuskar ta yana glowing. Ya san ba komai ba ne illa yawan alwala da ya haskaka mata shi. Idan da arfe yake amma za ga ƙaramin murmushi yana tashi daga kan leɓanta. Shi ma kwanciya ya gefenta ya saka mata hannu ya wrapping ɗinta sosai. Sun ga minti kusan 5 a haka sai ya juya da ita ya kwantar da kansa akan kirjinta. Bata hana shi ba illa matsa ido tana murmushi. Shi ma rufe ido ya numfashinsa yana hawa da sauka. Hannun da ya saka hannunsa sai ya harɗe biyu. A zuciyar shi yana son Labiba. Labiba alheri ce, ita ce alherin shi. Cikin ransa baya komai illa gode mata yadda take son shi. Yadda ta tsaya tare da shi a lokacin da yake ba kowa ba, a lokacin da bai da wani gata ko galihu. Yadda ko sau ɗaya bata jojin ɗin mugayen ɗabi'unsa ba. Yadda ko da ya mata wani abin da ke tausasa zuciyarta ta kuma yafe mishi. Lokacin da yake dizga ta amma bata hakura ba. Inda ta take magana kowa don ta kasance tare da shi, bata guje shi ba. Ya san ba zai taɓa biyan ta ba, babu wani abin duniya da zai fanshi abin da ta yi. Sai dai zai yi amfani da ƙarfinsa ya ƙoƙari ya kawo mata duk wani jin daɗin rayuwa. Ta mishi halacci sosai, ba zai taɓa taking ɗinta for granted ba. Shi ba butuli ba ne, zai gwada mata namiji ɗan goyo ne. Duk da ba zai biya ba amma alƙawari ne, ina cikin addu'a shi a kowace sujjadar shi. Addu'a yake binta da shi da fatan za ta gama da duniya lafiya. "I love you, babe," ya faɗa a bayyane. "I love you more, sugar," ta faɗa ita ma. "Ina son ki matar, ina son ka mijin, ina son ki sosai." Dariya ta ce, "Sosai nake son ka. I love you, baby." Tun tana amsawa har ji ta yi shiru. Haka ya tunanatawa wanda sai da dukkan ilahirin jikinsa ya gaskata abin da ke fita daga bakinsa.
Komai na jikinsa ya aminta da soyayyarta. Daga kansa ya kalle ta yadda take bacci cikin nutsuwa, wai har ta yi bacci, gajiya ce ba komai ba. Wani hawaye ya ziraro masa daga idanu, bai share bai bashi yana zuba, to sai ta ya kama shi. Allah kar ka bashi ikon zaluntar ta, Allah ka bashi ikon biyan soyayyarta da ƙauna. He needs her now more than ever. Ita ce batiri ɗin rayuwarsa, kamar da ba za ta yi aiki babu batiri ba, shi ma haka yake ji da ita. A hankali ya tashi ya sumbaci goshinta, daga nan sai kumatunta, sannan ya ɗora akan bakinta. Bayan ya ɗaga ido ya ƙare mata kallo, sai ya ɗora kansa kuma akan ƙirjinta. Ba zai taɓa gajiya da sauraron yadda zuciya take bugu ba, bugun ba na kuma bai illa bugun sunan shi, wato Zaid. Yau babbar baƙuwa gare su, Hajiya Amina na Mamman za ta zo. Ba ta sanwa, amma dan ta burge ne sai da ta sa zari juna mata gas. Ya ce, "Really? 3 days after your wedding zaki fara abinci?" Gida ta ɗaga mishi alamin eh. Ya ce, "Daga sai babes, ki daina matsa ma kanki. Wannan tsohuwar baki iya mata, wallahi gwasa da ke za ta yi." Ta ce, "Ni duka ban sai na mata. Ka kira min Balele na aike shi kasuwa." Ya ce, "To, Allah ya ba da sa'a." Ta murguɗa mai baki ta ce, "Amin." Falo ya koma bayan ya aiki Balele kasuwa ya fara kallo. Balele ya je dawo ya kawo mata duk abin da ta aike shi. A sannu sannu ya dinga jin kamshin abinci na shigo mishi. Sai da ta yi kusan 3 hours a kicin kafin ta fito ta yi setting table. Zai ce, "What's cooking?" Ya buɗe kula, ya ga kula ɗaya da pepper chicken, ɗaya fried rice, ɗaya tuwon semo da egusi da ya ji kayan miya da kamshi. Ya ce, "Lallai babes, ba a mamijin abinci ba shine aka mane ne?" Ta langwabe kai ta ce, "Kar ka damu, za ka ga shagalin da zan maka kai kaɗai. I hope she will be impressed though. Ni kam kana kaɗa min gaba, ka ƙyale ni." Ya ce, "Okay o, sai mu je mu yi wanka kafin ta ƙaraso." Direban gidan Lema ya shigo gidan Zaid da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Dine ta fito riƙe da basket ɗin abinci a hannu. Ta shiga gidan da sallama, sai tsaye suka yi suna jiran shigowar ta. Idan Labiba ya kai kan basket ɗin hannun tsohuwar da ta shigo. Sanda zuwa, gane ne gane ne, zai je karɓi basket ɗin. Nene ta rungume Labiba. Yau ga ni ga matar takwaran zai da bawan Allah. Labiba ta durƙusa ta gaida ta, Nene ta amsa cike da kulawa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Na tsammaci marubuciya za ta karkare labarin a cikin wannan kashi da muka kawo. To amma kuma rufe labarin nata yayi tsayi, wanda sai ya kai mu kashi na 30. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a goben da yadda Allah inda zan kamo kashi na 30, wanda kuma shine na ƙarshe. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.